Allah dai ya biya lafani, sai Baba Cani, wallahi sai Baba Cani. Baba Cani, sai kayi, wallahi sai ka sha, sai kayi. Wallahi muna murna da wannan abu da ya faru, sai Baba Cani. Dan Allah duk wani ɗan Nijar, dan girman Allah ya mun sharing ɗin bidiyon nan ya isa wajen Baba Cani. Sai kayi, Baba Cani. Wallahi tallahi mun ji daɗi wannan aiki na jama'a ka suna ƙoƙari wallahi. Ubangiji Allah ya ƙara nasara. Jama'a, ku kalli bidiyon nan tare da ku.
Kaulawa da Lelewa inda suka samu. To alhamdulillah jama'a, sojojin Nijar sun samu nasarar kutsawa yankin Liberia da Kaulawa da Lelewa, inda suka samu fafatawa da ɗaruruwan sojojin Boko Haram da ɗaruruwan 'yan Boko Haram wanda suka share shekara 12 a yankin tafkin Chadin Nijar wanda suke bakin boda da Najeriya. Sojojin Nijar ne sun daɗe suna ƙoƙarin kutsawa wannan yankin, amma dalilin ƙarfin da 'yan Boko Haram suka yi da kuma yawan da suka yi, har ta kai ta kawo idan suka fito za su kutsa su shiga yankin tafkin Najeriya, wanda ya tilastawa sojojin Nijar haƙura da wannan yankin, saboda ko sun je 'yan Boko Haram suna ƙoƙarin guduwa ne su tsallaka Najeriya, saboda a nan ne ake ɗaure musu gindi. To cikin ikon Allah ne, dakarun sojojin Nijar masu albarka, masu jin kukan talakawansu, wanda suke jin kishin talakawansu, wanda ba su yarda talaka ya yi kuka akan rashin tsaro ba ko kuma akan wani tashin hankali. Dalilin da yasa sojojin Nijar suka kutsa wannan yankin, akwai wani gari da suna Gegime wanda yake jihar Diffa, wanda ta kai ta kawo zunzurutun ƙarfi.
Masha Allah, tabarakallah. Da wannan muke cewa muna godiya, Baba Cani. 'Yan Nijar, ina so in yi wata faɗakarwa gare ku, zan tura wannan saƙon da abu biyu. Ku ji ku shaida ku sani, gyara ba a taɓa yin shi dama sai an wahala. Duk halin da kuke ciki a yanzu ku yi haƙuri. Wallahi wallahi hanyar gyara ba za a taɓa ɗauko ta ba ba a wahala ba. Ba za ba lalata abu ne. Yau za ka iya yin gini mai hawa 1000, in kana so ka rushe shi ba ka yi shi a rana ɗaya ba, zai rusu a rana ɗaya. Ku yi haƙuri, ku daina zagin waɗannan mutanen, ku bari su yi aikinsu. Abinda muka rasa a cikin Najeriya kenan muke ta kuka. Sojojinmu, sojojin Najeriya ba inda ba su je sun yi faɗa ba, ba inda ba su je sun kwantar da tarzoma ba, amma kuna gani manyan su siyar da su suke yi, ana kashe su a banza da wofi. Wannan abin da kuka samu, wallahi ko miliyoyi nawa kuke da shi, na rantse da Allah da Annabi, in ga ƙasar ka ba kwanci hankali ba su da amfani. Na rantse da huwan lazira hamanu. Ku yi haƙuri, Ubangiji Allah ya ƙara ba ku sa'a sojojin Nijar, Allah ya dafa muku, Ubangiji Allah ya taimake ku ku tafatattakar su. Ubangiji mu ma Allah ya ba mu shugabanni na gari su tafatattakar wa'annan tsinan nan. Allah ya haɗa kan arewa ma kan kai kan Afirka ma gaba ɗaya. Ubangiji duk wani wanda yake yunkuri ya taimaki Afirka, Allah ka sa hannunka a cikin lamarin shi. Duk wanda yake ƙoƙari ya durƙusar da ita, Allah ka durƙusar da shi, ko wane ne. Wassalamu alaikum, sai Baba Cani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce 29 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 24 ga wata na takwas, Août, Augusta, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kuna jin kyaukyawar yabo daga ‘yan uwa maƙwabta ‘yan Najeriya ga waɗannan jagorori namu masu albarka waɗanda Allah albarkace mu da su, da kuma jami'an tsaronmu jarumai masu kishin ƙasar Nijar da talaka da aikinsu. Kwanan nan kuna ji yabo ta ko'ina yana fitowa daga sassa daban-daban na duniya ga wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Allah ya tsare su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya shiga a cikin al'amuransu, kuma Allah kai ya bar su da iyawarsu. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, Ina tunatashe ku wani hadisi a kwanan baya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya so bawa, yake yin shela ga mala'ikunsa, ya ce, "Mala'iku, ku shaida ina son wane, kuma ku so shi." Su ce sun yarda suna son shi ya Allah. Ya ce, "Ku yi shela ga dukkan mutanen kirki a cikin duniya, kowa ya so shi, in dai mutumin ƙwarai na to zai so wannan bawa Allah." Wannan shine abin da ke afkuwa ga wannan gwamnati mai albarka. Domin mutumin da ba ɗan ƙasarka ba, amma ganin abubuwa da jan ƙoƙari da jajircewa wanda gwamnati wata ƙasa ta kai, ya kawo kyamara har ya ja hankalinku kamar da wannan bawa Allah ya ja hankalin 'yan Nijar cewa su yi haƙuri. Haka nan ne. Ba a taɓa neman 'yanci ba a cikin daɗi. Babu irin walaƙaici da tu'anniti da ƙasƙantar da Nijar da maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta Turawa ba su yi ma ƙasar Nijar ba cikin shekaru guda 2. Nijar yunwa a gare ta, Nijar babu abinci, Nijar babu kaza, yanzu suna ina? Ga abinci nan ana saida a cikin rahusa. A tarihin Nijar baka taɓa jin gwamnatin da ta taɓa saida mutane wannan abinci, wasu ma kyauta ake ba su. Saboda Allah ka ba kanka amsa, shin shina da imani shi wannan da ya iya hitowa ya ce Nijar akwai yunwa gare ta, yau ga alkhairi ya samu a ƙasar Nijar ya kasa hitowa ya bayani, shin akwai imani gare shi? Ko kun ɗauki imani wasa na? Ko kun ɗauki Allah ya ƙyale mutane na kara zube shikenan kawai kowa shi ta huɗu wadda shi ka so a tashi a wace shikenan? Wallahi ba shikenan ba. Mu muna da yaƙinin ba shikenan ba. Da haka in za ka faɗi, ka faɗi alkhairi, kuma ka faɗi gaskiya, saboda inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan, ya yi wuta ba sai ka zo ba za a yi, ya kuma yi aljanna ba sai ka zo ba za a yi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furci da za ka yi na magana, ko ka rubuta, ko ka yi ishara. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Ha'inci ko ishara kai da ijiya ta cin mutunci, shi fa Allah ya sani. Kuma Allah za shi yi sakamako. Da haka mutane su kiyaye kansu. Wannan gwamnati mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Wannan gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare ta. Duk duniya ta yarda waɗannan bayan Allah suna aiki. Ba gwamnatin ƙasa ba gaba ɗaya, kowace jiha ka leƙa, za ka iske gwamnan jiha wattan jiha, AD na wattan jiha, préfet na wattan jiha, tuƙuru na ake tsaye ana ayyukan talakawa don ci gaban ƙasar Nijar. Saboda girman Allah, in ba mu gode ma Allah ba, to ya za mu kasancewa? Allah na da kansa ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Ni'imar da Allah ya yi maka, ka gode. Shi yasa muke bayyana mu mutane wannan ni'ima da Allah ya yi muna ta wannan jagoranci. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah sai da ya rantsuwa a cikin wannan aya ce, wallahi in kuka gode mini sai na ƙara muku, in kuka kafirce mini azaba ta mai tsanani ce. Allah mun gode maka. Ya Allah, mu 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, masu fata a zamna lahiya, waɗanda muke da adalci a cikin zuciyoyinmu, Allah mun gode maka akan wannan ni'ima da ka yi mana, ka taimake mu da wannan jagoranci mai albarka wanda ya kafa tarihi a ƙasar Nijar, a cikin Afirka, duniya gaba ɗai ta san wace ƙasa ce ake ce ma Nijar, wallahi a wannan jagoranci na. Har in ka shiga ƙasar duniya, in ka ce kai ɗan Nijar kake, za ka ga mutane suna haba-haba su gaida da kai, wai har tambayar ka mutumin da bai iya Hausa ba, bai iya Turanci ba, wani Larabci iya yi, sai ka ga shi na tambayar ka wai ina mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ina firizidankin ƙasar ku. Saboda irin namijin ƙoƙari da jajircewa da ba da rayukansu da suka yi don su ceto al'ummar ƙasar Nijar da ƙasar Nijar. Duk duniya ta shaidi masu kishin ƙasa na. Ya za a yi ka zamna lahiya ka zaka kana zagi waɗannan bayan Allah ko kana cin mutuncin su, sa'an nan Allah shi ƙyale ka? Ni ina da yaƙinin Allah ba zai ƙyale ka ba wallahi. Saboda gaskiya ce. Kuma shi ne jagoran da ya hito ya nuna ma duniya in mun ci amanar ku Allah shi isan muku. Kuma kai da kanka ka san da ba amanar ka aka ci ba, aiki na aka yi maka. Kai da kanka maƙiyi Allah karan farauta 'yan siyasa ka san da ba amanar ka, don ka san gwamnati da ta ci amanar mutane. An ci haƙoƙin bayan Allah, an yi danniya, an yi kama karya, an liƙe wasu bayan Allah bisa ga zalunci, an ce dukiyoyin bayan Allah, an ce gonakin bayan Allah, an ce gidajen bayan Allah, an ce kuɗaɗen bayan Allah.
Kuma an kare hulla, an ci duk inda zaka kan ƙara ka kai, mu na adda mulki. Saboda haka wannan gwamnati ba irin ta ce ba, wannan gwamnati ce ta talakawa, gwamnati mai tausayin talaka, gwamnati mai fatar in ta haɗu da Allah a ce mata kan mahayya ki shiga aljanna, ayyukan da ki yi su yi kyawu. Ba gwamnati da ke tunani daga duniya sai Kaduna ba. To Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wa'annan sozawa namu Allah ka ƙarfafa da su, Allah ka tsare mu su, Allah ka ba su nasara duk inda suka tunkari maƙiya Allah, Allah ka taimake su duk inda suka tunkari maƙiya Allah, duk inda maƙiya Allah suka tunkaro su Allah ka durƙusar da maƙiyanka bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.